Aiki suke suna laulallaha mahtadaina wala tasaddaqana wala sallaina. Idan ba dan Allah ya cece mu ya turo mana wannan annabin ba, ba za mu shirya ba, da ba mu yi sallah ba, da ba mu yi sadaka ba. Suna yin aikin suna jin daɗi. Amma yanzu ba mutum ana ce mai isai masallaci ko isai inda za a gina 'ya'yansa su karatu, ka annama yusaquna ilal mauti. Eh, kai ka ce kashe mu za a yi. Yau da za ka ce duk masallacin nan ka ɗora wa kowa ₦500 500 za a yi wani aiki, ce iko sai Allah. To kuma musulunci haka ya koma na kuɗi, alhali kai akan kuɗin wasu ne kake dumu-dumun da kake yi. Wasu ne suka kashe kuɗin su musulunci ya kawo gare ka, wasu suka ɓata lokacin su musulunci ya kawo gare ka. Duk mutumin da yake tsammanin wai musulunci zai ginu da wasu mutanen da ba su tarbiyyantu ba ingantacciyar tarbiyya, to zato ne yake yi, amma abin ba haka yake ba. Aukanu ala a ka'ida tukhalifu i'tiqada salaf, wanda yake tsammanin musulunci tutarsa za ta ɗaga a hannun wasu mutane wanda suke da aƙida da ta saba wa aƙidar sahabbai. Ana ganewa? Wasu mutane aƙidarsu ta saba wa aƙidar sahabbai, wai kana tunanin za a samu nasara ta hannunsu, kana bata kanka lokaci ne. An gane ai? In dai mutanen nan aƙidarsu ba irin aƙidar sahabbai ba ce, to ka sa ido, ko an yi nisa sai an kife. Ana ganewa? Ko an yi nisa malam sai an zube, babu inda za a kuma ka je ka gani. Duk wanda yake zato cewa musulunci wato tutarsa za ta ɗaga a hannun mutanen da aƙidarsu ta saba wa ta magabata, wa fikirun yukhalifu fikirar salaf, tunaninsu ya saba wa tunanin magabata, mai irin wannan tunani fa huwa wahim, yana cikin rudani, yana cikin wahami. Na Bahaushe ce ya kama tashar daji. Ƙwarai kuwa, abu ne da ba zai yiwu ba, don mai faƙidu shai'i la yuɗihi, wanda bai da abu bai ba da shi. Duk wanda yake tunanin wai musulunci zai nasara hannun wasu mutane da ba su da aƙida, har yanzu fa waɗanda za su kai addinin tudun na tsira ba a ma yi shirin gina su ba. Mu yanzu inda wani ƙoƙarin da za mu yi shine mu yara masu tasowa mu gina su akan abin da ake so, in sun taso su yi aikin, muna kabari a ba su lada, a ba mu lada. Amma mu a yanzu, to in ka ce za ka yi aikin, ta ina za ka fara? Na farko dai kila aikin na neman shekara 100 ko shekara 1000 ko shekara 2000 kafin a yi takaɗiɗin sa, a yi tsare-tsare, a cimma nasara. Ka mallaki wa'innan shekarun, kana ga za ka yi su? Eh, kana ganin za ka yi su? Kenan wajen lokaci an samu me matsala. Kila kuɗin da ake buƙata baka tara su ba, ko ka tara baka tanaji zuciyar da za ta iya ba da su ba. Kaga har yanzu akwai me? Akwai matsala. Ana ganewa? Akwai aiki. Baka mallaki jur'a ba, irin tsaurin idan da za ka yi abin da ake so. Duk waɗannan abubuwan sai da Annabi ya tarbiyyantar da sahabbansa a kai. Idan ana neman ɗan ƙunar baƙin wake a lokacin da buƙatar hakan ta taso, sai a ce ina wani. An bayyana ai ko wannan ya tallata kansa ya ce to wannan aikin yau an zo inda nake. Idan an tashi hadisi sai a ce daga Anas dan Malik, hadisi daga Anas dan Malik. Da aka tashi ƙunar baƙin wake sai aka samu daga Albara'u dan Malik. An bayyana ai? Ya ce ku taru ku mulmula ni a garin nan, cikin arnan nan ku jefa ni, ko dai in yi shahada ko buɗe ƙofa, ɗayan biyu, cikin biyu za a yi ɗaya. Mutuwa ce, kuma kowa ya san mutuwa ce. Da aka wulwula shi yaya? Ya buɗe ƙofa, amma ya me? Ya ji jiki. Akalla a jikinsa akwai sara da suka sun fi 80. To amma da yake wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, bai mutum ba, bai mutu ba. To irin waɗannan mutane suna nan cikin sahabbai. Idan kuɗi ake so a ba da, ko inda su sun tarbiyyantu za su ba da kuɗin. Ana ganewa? Idan lokaci ake so a ba da, ko inda sun tarbiyyantu za su ba da lokacin. Idan ilimi za a ba da, ko inda za su ba da ilimin. Malam, mu yanzu wa ka tarbiyanta? Wane yaro ka isa da shi? Ɗalibin da ka koyar A Islamiyya baka isa ka sa ya zauna Islamiyya kai koyar ba, sai dai kana kallo ya tafi sa'a wahida. Wani irin koyarwa ce aka fito da ita yanzu ta fitsara? Mutum ije gidan alhaji yana koya masa karatu, shi kuma alhajin yana kunna TV da remote. Ana ganewa? Ce eh, a ci gaba malam, carry on, carry on, ina jin ka. Eh, ana koya ma yaran alhaji karatu kuma ga TV yana yi. Don girman Allah, yaran alhaji za su zama malaman islamiyya? Kai idan malamin ka bai haƙura ba zai koya maka islamiyya? Inda bai haƙura talauci ba, wai islamiyya ana ba da 10,000, can kuma gidan alhaji 30,000. Wai da arziki a gidan wasu gara a gidanka. Inda haka malamin ka ya faɗa zai koyar da kai? Kai dai baka tarbiyantu ba. Ko baka gane ba? Nan gaba kaɗan zan dawo kanka, yanzu dai mu wuce. Yauwa, wannan ba abin da na ce maka, amma mu je gaba. Yauwa, to kaji. So don haka duk wanda yake tunanin haka to ya sani cewa tunaninsa na rudani ne. Ba a gina al'umma, ba a cin nasara sai da aƙida, sai da fahimta na ƙur'ani da sunna akan fahimtar sahabbai. Ana ganewa? Sai da samun ɗabi'u da hali irin na magabata. Fashi'atu, kaga ba ma ni na kawo sunansu ba. Kaga 'yan Shi'a a ƙamu daulatan, ai 'yan Shi'a sun kafa gwamnati a Iran, sun kafa gwamnati, walakin na daulatun shi'iyya, gwamnati ce ta Shi'a, walaisat islamiyya, ba gwamnatin musulunci ba. Idan muna faɗin haka a ce mun ce ba ta musulunci ba. Malam, ya zaka ce ba ta musulunci ba bayan ga su musulmai suna la ilaha illallah? A ina suke la ilaha illallah? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, idan aka yaudari mutum to ina ka kai alqur'ani? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce wa ma hum yukhadi'una Allah wallazina amanu. Akwai waɗanda ba su imani ba. Wani ma zai cika duniya da taratsi Islamic Republic, ko ba haka ba? Allah ta'ala ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Akwai wanda ya iya magana a rediyo, a talabishin, a ina ne, maganar shi za ta burge ka. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, yasa Allah shine shaida shi gaskiya yake faɗi. Ya Allah ya ce wa huwa aladdul khisam, ya fi kowa rigima da addinin, ya fi kowa faɗa da musulunci. Yau musulunci baya da matsala kamar Shi'a, suke taɗiye mu, mu miƙe su harɗe mu, mu tashi su kada mu. Allah ce huwa aladul khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Jama'a, ga abin da mala yake faɗi kalma da kalma. In dai kafa gwamnati ba aƙida yana da amfani, magani a wajen 'yan Shi'a, domin gashi sun kafa gwamnati, sai dai ba gwamnati ba ce ta Islama. Innaha daulatun shi'iyya, gwamnati ce ta Shi'a, wa laysat islamiyya, ba gwamnatin musulunci ba. Wa in atlaqu alaiha islamiyya, ko da su sun kira ta gwamnatin me musulunci dan su cimma wani abu ne da suke so. An gane ai? Ba za na cewa ana yin bankunan musulunci ba, wai bankin musulunci. Kai dai kawai an dai takaita barna, cewa za a yi banki mai takaitattar barna, mai takaitattar barna. Shi karan kansa yana karɓo umarni ne daga wancan babban kafirin bankin, ko ba haka ba? Idan ma ya ɗan durƙushe ya bashi ₦10 ya ce kaza akan malam. Ba a musulunci, wato gaskiya ba ta zama ƙarƙashin ƙarya. Da ba gane ba ya gaskiya ba ta zama ƙarƙashin mai ƙarya, sai dai ai ta yi wai an samu ci gaba. Musulman ba shirye suke ba. Yanzu da aka ci bankin musulunci, su waye suka yi bankin? Kuma waye su a musuluncin? Me alaƙa su da sanin musuluncin? Eh, abu ne kawai ake zuwa ana faɗarsa a baki. Musulunci a baki akwai daɗin faɗa, a aiki ne aikin yake. Idan za a yi musulunci malam, to musulunci yana tasowa ne daga masallaci ya je cinye wasu wurare, ba a taso daga shi daga wani wuri ba a so da shi masallaci. Ana ganewa ne? Nan masallacin ne ya zama ana iya tankwara kowa, ana da iko da kowa, abinda aka ɗora shi kai shi zai yi. Ana ganewa jama'a? Amma a ɗebo wani abu daga wani wuri a kawo maka, Sai dai kawai in kaga za ka dan amfana, zai dan rage maka barna da sauransu, sai ku yi, amma ba wai da mun an je inda ake so a je ba. Yawwa, an dai rage. Na wancan abu da kuke cewa mai sama, wanda zai je sama ya taka leda ɗina da sauransu, ba inda aka tafi. In za a yi aikin yi, za a yi. To mu je. Ya ce daula ce ba ta musulunci ba, ko da ana ikirari a baka. Fal islamu fi janibin, musulunci dai shi yana gehe guda, wa ashabul aqaidil kharibati fi janibin, masu lalatatta aqida suna gefe guda. Ba a musulunci sai da me? Sai da aqida. To mu kullum muna so a haɗin kai, a zauna lafiya. Galiban idan an je gidan sarki ko hakimi, haka suke cewa, mu kullum muna so a haɗin kai, sallu kalfa man qala la ilaha illallah, sallu kalfa man qala la ilaha illallah. Kullum so muke a haɗin kai, so muke a tafi tare. Amma kullum mutanen nan suna magana aqida, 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 aqida. To wannan fa aqida din idan ba a cire ta ba, ba za a zauna lafiya ba. To malam, idan aka cire aqida, me rage? To wai me ma aqida tukun? Ya me aqida? Kalman nan tana ba su tsoro, kalma aqida. Ai duk musulmi dan sunna ne, duk musulmi dan sunna ne. Dan sunna daban, ahlus sunna daban. An gane ai? Dan sunna daban kuma ahlus sunna daban. Yawa, kowane ahlus sunna to dan sunna ne, amma ba kowane dan sunna ba ne ahlus sunna. Ayi haƙuri, mu je gaba. So don haka musulunci na gefe, masu lalatatta aƙida suna gefe guda. Wa kaza man tasawwara anna al-islam yaqumu bil muhatarati siyasiyya wal mahalik al barlamaniyya. Dan siyasa, karatu ne zo kanku, ba ni ba ne. Duk wanda yake tsammanin musulunci zai kafu da 'yan soke-soken siyasa, kai ka fito a jam'iyya mai alade, ka soki na jam'iyya mai biri. Ana ganewa? Yawwa, me sunan abin nan? Wani dabba na nan mai wayo wanda zai yi rami can, a'a, wanda zai yi ramin fita can, kurege. Wani ɗan siyasa sai ya yi, yawa, shi nasa logo shi da mai kurege. Wato me yake gaya ma? Yawa, ni ne mai wayan, sauran su ne wawayen. Ana ganewa? Yawa, wani idan ya lura yunwa ake ji, sai ilogonsa masara, alamun za a yi mai za a ƙoshi. Malam, ba ƙoshi za a yi ba. Eh? Tun a logon an riga gama soke juna. Babu rana da za ta fito ta faɗi face musulmi ya soki ɗan uwansa musulmi akan siyasa. Wannan magana haka take ko ba haka ba? To duk abin da zai sa mu soki juna, mu wa juna ƙarya, in ma ƙazafi, kaman ƙazafi, in tona asirinka, ka tona asirina, in ci mutuncinka, ka ci mutuncina, wannan abin musulmi bai dace da su ba, su koma gefe a kansa. Kuma ko sun shiga cikin su sun shekara 100, suka ƙara 100, suka ƙara 100, abin da suke tsammanin za su cimma ba za su cimma shi ba. Idan sun ci riba 10, to malam, riba kaɗai suka ƙirga, su ƙirga faɗuwa, za su ga guda da wace ita kuma. Ana ganewa? Siyasa, yawa, siyasa. Wani ya zo irin wannan maganar ta taso, yana ƙoƙari, wato baka gane ba ne shi wannan, yana ta ƙoƙarin, ko da ke taimako yake don in fahimta, wato baka gane yadda abin yake ba ne shi wannan lamari. Yawa, to da ga ya daɗe yana ta wahala, na ce kaga ni da ka gani nan ba wai kaɗai ɗan siyasa ba, ɗan takara ne ni. Eh, yawa, banda karanta ta a littafi a gefe guda, na shiga cikinta. Ana ganewa ai? Yawa, arkanuha, fara'iduha, da za a yi ta gaya mana cewa ku shiga. Malam, ba abin da za a yi. Inda ma idan an shiga nan ana da tsari na gida na rushe tsarin gaba ɗaya wancan, a nan ana da wani takaɗiɗi a gida. To malam, duk wanda ya shiga ciki, a cikin mutum 100, to 98 mun rasa su, duk sun narke, sun lalace. Ana ganewa? Wani kuɗi ya lalata shi, Wani girma ya lalata shi. Abubuwa ga sunan, a cikin 100 ba mu samun mutum biyar. Ana ganewa ai? Eh, na san ba daɗi zaka ji ba, amma ina gaya maka wannan abun haka yake, waƙi'i ne. Shi ɗan siyasa a yau dai a Najeriya, a wurinsa kowa zai ci zaɓe in dai ɗan jam'iyyarsa ne, gare ya ci zaɓe, don wurinsa zai riƙa tafiya maula. Idan jam'iyyarsa ba ta mulki, ya zama mabaraci. Kuna ganewa? Don haka jam'iyyarsa ta ci, ya fi girmama jam'iyya fiye da Ƙur'ani, ya fi girmama wannan a haƙiƙa fa, a haƙiƙa. Kwanan nan da aka gama, idan ma ana so a zagi mutum, sai a ce mishi me? Ta ce dan PDP. Ba haka ke yi ba? Wato kamar PDP wani taro ne na mugaye. To da Allah ya tashi nuna abin duk ƙarya ne, an fahimta ai, sai ya karɓe daga waɗancan, sai ya ba waɗanda ba waɗancan ɗin ba. Waɗannan da ya ba a yanzu yawa, ai idan lokacin abu ya ai za a yi shi. Yanzu dai ai kowa ya gane cewa kai, to yanzu kuma an fara cewa ina ma da a kafa sabuwar jam'iyya. Malam, ina ma da a kafa Alkur'ani da Sunna, a kafa sabuwar jam'iyya, duk muna nan. Eh, har ma tallatawa za mu yi, a zaɓi na kirki, ko ba na kirki ba, a zaɓi na kirki. Mutane sun manta abin da ya sa musulman farko suka yi nasara ba kirkin su kaɗai ba, tsarin da suka zo wa duniya da shi. Shi kuma wannan tsarin ne ba zai bari kai kirkin ba. Komin son ka yi kirkin, tsarin ba zai bari kai kirkin ba. Eh, akwai dokokin jam'iyya fa wanda in ka saba musu ana korarka, banda akwai dokokin ita karan kanta demokaradiyya. Don haka aka tanaji wasu mutane masu baƙaƙen kaya. An fahimta ai? Idan wani harɗewa ta harɗe, wane ya faɗi, wane ya ci, sai a ce a kira su su fashin baƙi. Sai wani ya zo ce sakin layi na kaza wane ne daidai, sai wanda ma ya girgiza ce sakin layi na kaza wane ne daidai. Da an duba wannan sai a ga ayar da ya kawo haka take, wancan ma ayar da ya kawo haka take. To ai saboda me? Alqur'ani ne Allah ya ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tunda wannan min indi ghairillahi, labudda an yajidu fihi ikhtilafan kathira. Da haka aka samu tanakudi da ikhtilafan kathira. An fahimta ai? Inda za a samu wani shi ma yana kare wani, zai iya kawo tasa ayar. Iyakaci sakin layi ne shi ma ya saki, bakar riga ce shi ma ya dinka, wannan dan buzuzun gashi shi ma yana da shi. Ana bayyana jama'a, akwai wanda zai ce in dai ka ci zaɓe ko nawa ne zai kashe ma kotu. Ina so ka fahimci illar inda aka sa gaba. Ba a ci, wato musulunci bai samun nasara bil muhatarati siyasiya, da soke-soken siyasa, wal masalikil barlamaniya, da tsare-tsaren majalisa. Majalisa a yau dai musulmai sun fi yawa a majalisa, musulman Yarbawa, musulman Hausawa da musulman kaza, ko ba haka ba? Yau da za a tambaye ka tsakaninka da Allah, kuma ka sani za ka maimaita gaban Allah, me addinin Allah ya ƙaru da shi tun da aka fara wannan demokaradiyya wanda yau an share wa musulunci hawaye? Wani zai ce ai an zo za a hana sa hijabi, 'yan majalisa suka tashi aka ce ba a yadda ba. Ana sa hijabin ne? Ga matan limamai da guntun hijabi yadi biyu, kana mutane magana wai ana sa hijabi. A ina ake sa hijabin? Matan liman da hijabi yadi biyu, ya a ina? Majalisa ba ta da amfani ga musulunci. Ta iya yin amfani ga arewa, ta iya amfani ga wani abu na maslaha. Kware kuwa. A to ga mutum wai yana murna wai Trump ya faɗi zaɓe, ɗayan ya ci. Don Allah, me bambancin su? Wallahi malam, kilahuma la ya'alunakum khabalan. Da za ka yi amfani da miyonka da ka sa baki a cikin wannan magana, miyonka ce subhanallah, kaga yawon ya maka amfani. Ya wannan addu'a ke Allah ya sa ka da Trump. Wato idan aka lalata kwakwalwar mutum, wallahi malam, sai ya tsoma kafa cikin harkar kafirci bai sani ba, abin da ba ruwan shi. Harbin lana qatala na fihi wala jamal, babu ciki. Musulunci wai zai kafi da siyasa da masalik da biyo hanyar Majalisa a ce to muna da 'yan majalisa da yawa, idan ka zaɓi naka to zai kare. Waye nakan? Eh? Naka da ya baka da yunwa, naka da ya baka da talauci, naka da ya bari aka wulaƙanta addininka, wai waye nakan ma tukun? Eh? Nan a tambayi kowa, yau sharaban da ka ga dan majalisar ku, ganin shi ba a TV ba, sai lokacin zaɓe. Kuna ganewa? To waye nakan? Wai ka zaɓi naka. Lalle mun zaɓi namu. Kuma wani ya faɗi gaskiya, ya ce da wani ya cuce ka gane naka ya cuce ka. Gaskiya ne. Kaga shi kenan, kaga an yi ittifaki cewa mai cutar ce, amma dai mai gara ɗan gida ya cuce ka da. Allah ya sauwaƙe. Mu riƙa fahimtar malamin tarbiyya yana bayani, yake cewa au bi darbatin khatifatin yuraqu fiha damu shaksin aw ashkasin wa fi ghaflatin min az-zaman yumakkinu lil Islami wa ahlihi. Malam ya ce musulunci, duk wanda yake tsammanin musulunci zai kafu da wani irin hayaniya ta siyasa ko bin hanya ta 'yan majalisa, wannan mutum yana cikin rudani. Wanda yake ganin musulunci zai kafu bi darbatin khatifa, da irin kifa ɗaya kwala, irin tunanin 'yan Boko Haram, irin tunanin 'yan Alka'ida, idan muka shirya muka ɗan kai hari muka rusa wani gida a Faransa ko a Ingila ko a kaza, muka yi musu wata 'yan barna, to sai musulunci ya samu ƙarfi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ana ganewa? Bi darbatin khatifa, mu yi wani ɗan duka kawai ɗan guda ɗaya wanda za a ɗan zubar da jinin mutum ɗaya ko wasu 'yan mutane. Wannan shine tunanin 'yan Boko Haram. Ana ganewa ai? Abinda suka yi tsammani cewa Najeriya gaba ɗaya Maiduguri ce. Eh, tsammanin da suka yi kenan. Kuma ko garin za su iya kama shi? Su su nawa ne? Eh, ya jama'a, ba fa wani iya kama shi za su yi ba. Duk wanda yake tunanin kawai dan an kashe wane da wane, an bige wane da wane, shikenan musulunci zai yi ƙarfi, shi ma yana cikin rudani. Ba haka manzan Allah ya ba. Shekara 13 da annabi ya a Makka, haka nan ya yi su. Eh, manzan Allah fa sai da ya shekara 13, kuma zo saka shekara 10 a Makka, gaba abin a Madina, gaba ɗaya musuluncin bai wuce yankin Larabawa ba. Saboda gini yake, ya san cewa waɗannan da yake ginawa, in ya watsa wa duniya su, za su zo mai da duniya gaba ɗaya a zuwa aje ta Madina. Jama'a, ba haka ba? Duk wata gwamnati sai da muka tunkure ta. Ya zama na cewa umarnin da ake badawa a Madina shine duniya ake ɗauka a Faransa, shi ake ɗauka a Turkiya, shi ake ɗauka a Ingila, shi ake ɗauka a duk wani wurin da akwai mutum mai numfashi. A Madina ake bashi umarni, dole bi. Ko dai yana biyan mu kuɗin da muke bashi tsaro, ko yana biyayya gare mu. Ba haka aka yi ba? Amma lokacin da shi mai aikin yake da rayuwa, duka ina aka kai? Ba a wuce yankunan Laraba ba, duka ba nisan da aka yi. Amma daga nan fa, to yanzu lokacin aiki yayi, a fara aiki, an tanadi ma'aikata, a fara aiki. Amma su kansu wa suka tanada? In ka ce yanzu misali ka je ka samu matasa bindigogi, kush kush tush, a kama kashe mutane, ƙarshe ya dawo ya gaba wanda zai ba tush ɗin, kai ya baka tush ɗin, saboda ba tarbiya, ba hukaci ne, ɗan ƙwaya ne. Ana gane jama'a? Sahabi nawa ne kabarinsa ke China? Wani ma ba a san inda aka binne shi ba har yau, sai a filin alkiyama a haɗu. Don haka duk wanda yake tsammanin wai musulunci zai kafu bi darbatin khatifa, dan wani duka, dan wani kifa ɗaya kwala, shi ma yana cikin rudani. Kaga su ma wannan an zubar da su. Wato bi yake a hankali yana zubar da yan tawaye, an zubar da yan Shi'a, an zubar da marasa aƙida, ko irin waɗancan ko waɗancan, duk an zubar da su dai. An zo kan yan Shi'a an zubar da su, an zo kan masu aƙida irin ta Khawarij, irin ta yan Boko Haram, an zubar da su. To mu je gaba. Yake cewa wai da an bige mutane wato cikin ɗan lokaci, yumakkinu lil Islami wa ahlihi, musulunci zai kafu, wato masu musulunci za su samu kafuwa. Fa kullu zalika min ahlamil yaqaza, duk wannan mafarki ne na farke. Mutum ne ya zauna idansa biyu yana mafarki, Ai kaga in dai zuciya ce, yanzu za a ga mutum a Ka'aba, daga Ka'aba ya cilla ya Amerika, daga nan ya cilla ya Ingila, daga baya ya cilla ya ɗakin matarsa, daga baya ya cillo ya dawo. Ba haka zuciya take ba? Ai cillawa ne. A halabul ya kazati ne, yana nan zaune wuri guda, inda ya jingina, inda bai tashi ba to yana wurin. Ana ganewa? Ita to wannan yadda ka san mutum zai zauna ya jingina ya kama tunani, zuciya ta je inda za ta kewaye duniya. To wanda yake tsammanin musulunci zai ƙarfi ta hanyar majalisa ko musulunci zai ƙarfi ta hanyar kaza, sai wani ya kawo maka hujja, an taimaki hijabi, an yi kaza. Bala baka san musulunci ba magana hijabi ya zo yi ba. Ana ganewa ai, ya wuce hijabi. Ta hakimu shara'illahi, shara'a lakum min ad-dini, gaba ɗaya kai magana, ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilaika wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Addini aka zo a yi gaba ɗaya, ba hijabi ba. Udkhulu fi silmi kafatan, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai wani zo ce maka wai an taimaki, kuma a ina ma ka taimaki hijabin? Har yanzu cikin gida muna faɗa hijabi dole ne, niqabi mun daina wannan faɗa. Wai wani shi saboda wani ya ce a sa yara su saka niqabi, yan mata su rufe fuska, sai ya ce shi bari ya makaranta mai buɗe fuska don a san cewa ba wajibi ba ne. Unzur ila hadal miskin. Wai yanzu faɗa yake da wannan shi, maimakon shi tunda wannan ya ci nasara, an karɓa, an rufe fuskan, kaga an samu nasara. Maimakon ka tsaya faɗa da nasarar wannan miskini, ga aiki gaban mu, kai kuma je ka samu wani gefen ka ci nasara kai ba, ba ka rusa nasarar wannan ba. Ka nuna mutane yanzu wace nasara ka yi. Shi da ya nuna musu cewa dole su suturta kansu, sai kai ka zo ka ce dole su buɗe kansu. Shine to kai wace nasara ka samu? Me nasara? Sai aikin da wani ya wahala ka rusa. Shi ya wahala ya gina, kai ka wahala ka rusa, shikenan ka samu nasara. Ai muna so a fahimta ba shi kadai yake bincike ba, mu ma muna bincike. A kana bincike kuwa? Allah ya sauwaƙe. Don haka yake cewa wato fa kullu zalika min ahlamil yaqaza wa mimma la yashhadu lahu shar'un wala waqi'un. Waɗannan tunani da aka rushe, shari'a ba ta goyon bayan su, waƙi'i ma bai goyon bayan su, current affairs, abin da ke faruwa ko ya faru kwanan nan, bai goyon bayan abin da ake. Yanzu wani yana da an kira Usama bin Laden sai ya ɗauka Allahu Akbar. Kai ka ce an kira wani mutumin kirki da ya taimaki musulunci, wanda barna suka yi wa musulunci da gaske. Amma idan mutum bai san barna suka yi ba, ba zai gane barna suka yi ba. Barna suka yi, ƙoƙari su tono faɗa, su zo su ɓoye a kashe wanda bai ji ba bai gani ba, kamar da 'yan Boko Haram. Ana ganewa? Idan ka tambaye su ƙarƙashin wa suke abin da suke yi, kuma Usama bin Laden malami ne, injiniya ne. Shi ko injiniya ina ruwansa da karatun addini? Kawai ya zauna ji wa'azi injiniya. Ko ya wuce haka? Ko da ke yanzu na ga da mutum ya karanta transliteration da translation, shi ma sai ya zama mala. An bai da ai shi ma sai ya buga littafi, ya ce about the author, wa shi ne author din. Shi ma zama mala har ya buga littafi, da haka za a yi bayani tarihinsa. Ka kusan dole a zuka me yawa. Ya malam mai risala ya ce sa'alani ba'da asdiqai. Ba wai shi ya zauna ya ga ya kamata ya littafi ba, wani ne daga cikin abokai ya ce rubuta man ɗan littafi, ɗan tace man ilimin shari'a wanda yara za su ɗan yi amfani da shi na yara. Risala fa ta yara ce take ba da kashi, ta yara ce ba. Kuna gane da ba? To tunda abin an nema ne a yi, kuma aka yi, kuma aka yi abin don Allah, shin bai yi albarka ba? Ko ka zo ka wani ɗan littafi ka sa hotonka da wata bakar riga, wai a da author, wai ana so a yi bayanin mawallafi. Saboda musulunci ba ka'ida. Kai ka isa na musulunci ka rubuta littafi ka buga shi? Ba nan da ke gaya muku ba, wani ya yi littafi a nan ina jin kai a Dutsen Alhaji ne ko a dai cikin garin nan ne, haɗa kawo shi wayan gani. Salati yawa annabi sun fi 100. Ya yi littafi ne salati, salon salati iri-iri, ya fi salati kala 100, duk matattun salati, ba mai aya ko hadisi. Kuma ya je ya bugo, saboda ba doka ya bugo.
Wallahi jama'a, ba a musulunci sai da karatu. Ire-iren su Usama, ko da suna da imani su taimaki musulunci, sun tafka kuskure wallahi. Sun ja musulunci matsala. Ba su taimake ina suka taimake shi? Kudin da Usama ya kashe a yaƙe-yaƙe da sayan bindiga da bom, da bayarwa ya aka ba malamai, aka karantar da yara, aka gina makarantu, da ya taimaki musulunci. Ba ga 'yan gidansu nan ba? Ka zo ka ga mutum a bayansa an rubuta Bin Laden, suke ɗaukan nauyin masu sharan masallaci, masu kaza, masu kaza. Kaga wannan shine aiki wa musulunci. Kuna ƙarƙashin jagoranci, ana aikin, ana tafiya har a samu nasara. Amma ka zo ka kama yawo cikin daji, ana farauta ka kamar zomo. Ba malam, musulunci kawai ba ka'ida. Ya ce abu ne la yashhadu lahu shar'un wala waqi'un. To kaji, wa qad ta'addadat at-tajarubul mu'asira. Malam ya ce a zamanin nan an samu at-tajarub, an samu gwadawa, an gwada ba a kai labari ba, allati tubayyinu fasada tilkal masalik. To yau da gobe dai ta gwada mana barnan irin hanyoyin can da ake biyowa na majalisa. Inda majalisa tana magani, da ta yi mana. Inda siyasa za ta taimake mu, da ta taimake mu. Inda rigingimu irin na 'yan Boko Haram da na Alka'ida da na Alshabab, inda za su taimake mu, da sun taimake mu. Inda Shi'a mutanen arziki ne, da mun gani. Ana fahimta? Wato mala ya ce duk ku tattara ku watsar, ku zo ku rungumi alkitabu wa sunna. Ana ganewa? Ya ce ta'addadati tajarubu, an samu gwadawa almu'asira na zamani, wanda an gwada, an gwada, an gwada, gwadawa iri-iri, wanda take nuna cewa duka waccan hanyoyi almasalik wanda aka biyo, wato mufsida ce, wal mahalik kuma duka halaka ne. Ya ce ka tajribatil Jazairi wa Turkiya. Idan ka karanta tarihin rigimar Jazair da Turkiya, Jazair sun yi rigima da Turawa don su kafa gwamnatin musulunci. Ƙarshe sama da mutum miliyan 1 sun mutu, kuma dai ba a kafa abin da ake so ba, saboda ba a biyo hanya ba. Duk wanda ya bi hanyar da ba ta bullewa, to kaga akwai hanyar da take close, zai dawo dole. To yanzu an je ne, malam yana so ne a dawo, tunda mun je bango mu dawo kawai. Mun gano siyasa ba ta bullewa, mun gano Shi'a ba ta bullewa, mun gano biɗa ba ta bullewa, mun gano rigingimu da gwamnatoci ba su bullewa. Dole a zo a kafa tsari da takdidi dan a kai inda za a bi hanyar da Annabi ya bi ya samu nasara. Malam, Allah ya saka da alkhairi, dan wallahi wa'annan malamai sun taimake mu. To kaji, ya ce wa ba'adul jama'atul islamiyya, da wasu ƙungiyoyi na jama'ar musulmi fi Misra, wanda aka same su a Misra da sauran wurare irin su Ikhwanu da sauransu. Falam ya baka illa an yarji annasu ila hadil anbiya'i. Kai, ba abin da ya rage face mutane su dawo kan tsarin annabawa, wa sunnatihim, da sunnan annabawa, wa tariqatihim, da hanyar annabawa. Wace hanya ce ake samun nasara? Fi ta'abidin nasi lillahi azza wa jalla. Farko a bautar da mutane ga Allah, a zaunar da mutane, a nuna musu ba yaƙi, ba kaza, ba kaza. Abinda ake so, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi ibada, ku karanta Qur'ani, ku yi karatu, sai mutane sun zama bayin Allah. Idan ka ce musu kana so a tunkuɗa wannan fila, akwai wanda zai gwada. Ana ganewa? Saboda bawan Allah ne, ya riga ya gane waye Allah, ka riga ka liƙa shi da Allah. Amma haka kawai ka tsinci mutane a titi, ka koya wa mutum harbi tush, shikenan ka bashi bindiga, Allahu akbar. Haba malam. Wal irtiqa bihim wa bi ahwalihim, da daga mutanen da yanayin mutanen, wa akhlaqihim, da yanayin ɗabi'unsu, hatta yarahumullahu azza wa jalla ahlan litamkini, har shi Allah da kansa ya ga cewa sun cancanta ya mallaka musu duniya, sai ya mallaka musu. Ba wai mu ne za mu ga ya kamata mu tashi mu ƙwace. Yanzu mun wa Allah laifi, ya ƙwace a hannunmu ya ba arna. Haka ne ko ba haka ba? To Allah ne za mu koma gabansa mu faɗi, mu yi abin da yake so, mu yi biyayya, har ya ga mun cancanta ya kwato ya bamu, sai ya kwato ya bamu. Amma hanyar da Annabi ya bi, yana kallo a Makka ana mar wulaƙanci, haka ne? A ɗora mai ribabban kashin dabba, yana sallah a zo a tokare shi ta baya, a kai masa bugu, ba abin da ba a mai. Mabiyansa aka caka ma wata mashi a farji ta mutu. Aka ɗauki wani mabiyinsa ana sarar shi gaba-gaba, duk ba a yi ba. Waɗannan mutanen da suka yi wannan wulaƙancin, sai da Annabi Allah ya damƙa ma Annabi su a hannu, ya kama su, ya kama Makkan gaba ɗaya. Aka zo aka zube a gaban shi. Ce to ku ne kuka yi wa almajiri na gunduwa gunduwa, ku ne kuka yaƙe ni, ku.
Ku ne kuka mun kaza, kuka mun kaza, kuka mun kaza. Yanzu me kuke tsammanin zan tafka muku? Suka ce ai mun san ka tun kana yaro baka ramuwa, baka mai da mugunta da mugunta, baka kaza, baka kaza. Abinda muka san ka in dai shi za ka yi, hankalin mu kwance don mun san ka. Sai ce to ku je gaba ɗaya na ƙyale ku. Ba na zo kashe mutane ba ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yanzu wannan an riga an wuce, wanda kawai za a dogare shi wanda ya ce ba za a yi shari'a ba, sai a ce ƙarya kake, sai an yi shari'a, don Allah bai kafa ƙasa ba sai don a yi shari'a. An fahimta ai? A ba yanzu dan ka taso a yi shari'a aka ce ba za a yi ba, ka isa? Eh, iyakaci a zo da shugaban fatinka na unguwarku, na gundumarku, a zo da shi Abuja, a dan bashi ruwan sanyi ya sha, a ce kore shi a jam'iyya. An bayyana ai? Yana korarka a jam'iyya, tun daga nan samu matsala. Sai a ce to kai kuma ne ka nemo mana sakin layin da ya nuna tun da bai jam'iyya ya sauka. Da an tashi korar shi ma sai an nemo arzalu, me ake cewa, azallu min zalili, shi za a kawo i kore shi. Ba ma babba zai kore shi ba bare ya ji daɗi, ƙarami ne zai kore shi. Kuna gane jama'a? Duk wannan wulakanci ne. Ana gaya wa mutane su ɗauka wai kaman ba a so ne a yi, ba a so ba ne a yi. Ana gaya maka waƙi'i ne. Mu yanzu mu zo mu tattali yara don su yi aiki. To kaji, ko da mu ko ba mu Allah zai addini. Don haka gara mu zama da mu za a yi. So da haka yake cewa hatta yarahumullahu azza wa jalla ahlan litamkini ko wato fayumallikahumul bilada wa riqabal ibad. Daga nan ne Allah zai mallaka musu gari da ainihin wuyan mutane. To wannan duka na san ba a ji abin nan ɗinsa ba, sai mu haƙura mu aje mu tashi a darasi na 7. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.